Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da yake tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon damben. Wannan rana ta za mu ce Alhamis, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 na shekara ta 2024, ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, kuma ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, da abokin aiki na Ali Tamuneto mai duniyar dambe. Kuma za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa ne ga wasan da zai haɗa a gidan dambensa ranar Ladi, wanda ya daidai 13 ga watan 10 shekara ta 2024, wanda ya haɗa dambe ƙayatattu masu burgewa, dambe na kimanin kuɗi naira 400,000. Damben farko za a fafata ne tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga daga ɓangaren Gurmaɗa, Dogo ba su an yaro ba, da kuma wato Garkuwan Dutse, yaron da ya bar Gurmaɗa ya bi bayan Gurmaɗa ko yana jibgar su. Sai dan biyu wanda za a fafata tsakanin ko da kada in cika ku da surutu, ga mai gaya mai aiki Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, na ci bakinka na fara gabatar da wannan wasa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani ga Aliyu Muhammad a nan gidan dambe da yake Maraba Karu Local Government, Nasarawa State, garin mai martaba Injiniya AS Sule. Da suna zan gabatar muku da sunana, duk da wa'yansu sani, wa'yansu kuma ba sani ba, saboda abubuwa ne na duniya gaba ɗaya. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma Injiniya AS Sule. A wasan da za mu gabatar a wannan sati.
Kuma sarkin bariki ko ka manta da Ɗaya mataki.
Sarkin bariki kuma Maraba.
Ka san title ne wannan ai.
Gaskiya ne.
Kamar CV ne, CV ɗinka
Kafin sanar da wasan da za mu yi, zan gaida ainihin mai gidana wanda ba zan taɓa mantawa ba da gudunmawa da yake ba 'yan wasan mu, Alhaji Ali Mai Zinari da Ciyaman na Hana Gada.
Gaskiya mutum ne mai ƙoƙari.
Ina muku godiya, ina muku godiya da sauran abokan arziki da sauransu. Ina muku barka da haka, kuma ina muku albishir da za a yi wasan da ba taɓa yi ba wannan sati. Damben da muka daɗe muna kawo muku shi, to yanzu ne Allah ya kawo 'yan wasan gaba ɗaya. Kamar damben, wato dambe na farko shine damben 'Yar Mage da shi da Bahagon Alkanin Bello. Wannan yaro Bahagon Alkanin Bello, yaron nan yanzu ya taso, wanda ya buge Bahagon Alikawoji a wancan lokaci. A yanzu Wanda ya kisa uku ma Bahagon Alikawoji.
In ka ce buge, kisa uku zaka ce.
A yanzu da ya taso, duka damben masu tsoron shi suke ji. To shi kuma 'Yar Mage da kowa ma yana dambe. Shine muka ga ya kamata mu sa musu wannan wasa. Sannan akwai dambe na kasuwa tsakanin shi Dogon Mai Takwasara, shi da Ilele, wanda shi ma Ilele ya riga ya taho. Sannan akwai dambe tsakanin shi
Dogon Mai Takwasara ba Mai Takwasaran ba.
Akwai dambe tsakanin Autan na Aisha da shi da ɗan Yalon Tula. Akwai kuma dambe tsakanin Garkuwan Kurma, shi da Kaddara Autan Ɗan Bunza. Akwai kuma shi Mai Takwasara wanda zai dambe naira ɗaya, naira 200,000.
Mai Takwasaran kansa.
Mai Takwasaran kansa da shi da Garkuwan Dutse, wanda ya bar Gurmaɗa ya dawo arewa, ya dawo kudu kai.
Idris Ɓamɓarewa, ka gabatar da wannan wasa. Bara mu ɗauki mataki na ƙasa, shine damben 'Yar Mage mai wayo daga ɓangaren wato kudu, wanda zai fafata da shi da Bahagon Ali Kanin Bello. Masu kallo, na san ba ku taɓa ganin damben Bahagon Ali Kanin Bello ba da 'Yar Mage, ko dai kun gani kila an ɗauki dogon lokaci ba a yi shi ba. Ɓamɓarewa, me ya ɗauki hankalinka ka sa wannan wasa, musamman na Bahagon Ali Kanin Bello? Gurma ɗan suka ji ka za su ce kai gurma ɗin, saboda kun kaga ya buge Bahagon Ali Kawoji, shine ka sa dan masa da shi da 'Yar Mage. Me ya ɗauki hankalinka ka sa wannan wasa?
Ni a game da harkan wasa, ai kowa nawa ne. Kuma duk wasan da zai zamanto 'yan kallo suna so shi ne. Saboda a yanzu duka Gurmaɗan sun tsorace da shi.
Sun tsorata Bahagon Ali Kanin Bello?
Sun tsorata da shi, ba son dambe da shi. Kaga dole mu nemi kudawa da za su yi dambe da shi. Kuma dan wasa ba zai zo ya zanna kawai a ce bai da abokin dambe ba. Wanda ma yake ƙoƙarin ya kama shi yanzu shine Dogo Dogo Mai Takwasara din. To amma duk da haka gara mu canza mai wasan. Kuma sannan muna da matasa. Akwai, kaga kamar akwai wani yaro da ya zo daga Katsina, Shagon Sha Aiken nan. Bahagon Sha Aike, za su yi dambe da Corona. Akwai wasanni da yawa wanda muka sara dai wanda za a yi a gidan nan, kamar damba guda 30.
Ɓamɓarewa,
Ina kira ga masoya su yi tururuwa zuwa kallon wannan
ganin lokaci na duka lokutan ɗan ƙaramin lokaci ne. Damban ɗan Yalan Tula wanda zai fafata da shi da Autan na Aisha, ko kuma Shagon na Aisha kake nufi? Autan na Aisha ɗin ko Shagon na Aisha?
Wasa. Shagon na Aisha na ce maka.
Shagon na Aisha za su fafata. Shi damban nawa ne?
Damban wannan damban kasuwa ne.
Ok, Eh, akwai ajalin Wazirin Labaran.
Saboda muna da ajo. Na Wazirin Labaran wanda za a je a ɗaura mai aure idan Allah kai mu gobe Juma'a. Shine muka ga ya kamata mu sa mai ajo saboda shi ma mu taimaka mishi. To idan ka sa damban kuɗi da yawa, kaga abin da zaka ba mai ajo bai da yawa. Dama shi kuɗin dambe na masu dambe ne.
Bara mu tafi kai tsaye ga damban Dogo Mai Takwasara da kuma shi Garkuwan Dutse.
Damba ne wanda za mu iya cewa an daɗe ba a yi shi ba, kuma Dogo Mai Takwasara dai a tattauna da muka yi da shi a wannan fili ya ce ya yi wa Garkuwan Dutse kisoshi, amma Garkuwan Dutse ya kafin ma ya faɗa haka ya ce fa Garkuwan Dutse ya ka ƙarfi. Eh, ya ce damban gaskiya sai an tashi, dan da alamar shi Dogo Mai Takwasara kamar ya ɗan ba da kisa ma.
A shi dambe ai mace da ciki ne.
Eh, ya to ai a mu da shi kamar ya tsorata.
Saboda idan lokacin da zaka yi ta ba za ka yi fariya ba. Akwai yan nan da suke fariya, kuma fariyar nasu ba za ta kai ba, saboda ita duniya gaba ɗayanta ba a mata fariya. Duk abin da Allah ya rubuta da zaka samu da zai same ka, Allah ya riga ya rubuta shi. Hatta ruwan da zaka sha da abincin da zaka ci, Allah ya riga ka'ida da shi. To fariya ba naka ba ne kai a matsayin ka na ɗan adam.
Wannan damban na Dogo Mai Takwasara da kuma shi Garkuwan Dutse, damban nawa ne ƙasa?
Damban ₦200,000.
Damban ₦200,000.
Sai 'yar mage da shi da wannan naira dubu ₦100,000.
Da Bagon Alƙanin Bello. Eh, in na fahimta damban ₦300,000 kenan gaba ɗaya za a yi, haka ne?
Sannan akwai damban kasuwa kuma tsakanin Dogon Messi da shi da Rabe Shagon Ebola shi ma.
Duka 'yan wasan nan suna gidan nan yanzu haka. Magana da muke ko ɗaya Garkuwan Dutse ne kawai nauyi yana hanya.
Masha Allah. Shi yana hanya, shi da Ilele.
kamar yadda ya Kamar yadda ya shaida mana shi da
Shi da Ilele su biyu ne kawai suna hanya, amma sauran duk kowa ya zo.
Eh, me zaka ce ga 'yan kallo ne, musamman 'yan kallon da suke tururuwa ranar Ladi?
Gaskiyar magana, 'yan kallon mu da suke Najeriya gaba ɗaya, da wanda suke cikin garin Abuja, da wanda suke nan kusa kusa, ba mu cewa 'yan damban kaza, 'yan kallon kaza, mu daga Kaduna ma ana zuwa kallon damban. To duk wanda ke da niyan kallon wannan dambe ya tururuwa zuwa wannan gida tun misalin ƙarfe 8, a zo da wuri saboda mutum ya samu wurin zama. Yawa.
To masu kallo, kamar yadda na gaya muku lokacin ƙwararre ne, na san kila mutane za su sha mamakin wannan dambe da za a fafata tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga da kuma Garkuwan Dutse. Kamar yadda muka gaya muku, yaron da ya bar Gurmaɗa kuma ya koma yana jibgar Gurmaɗa kamar Allah ya aiko shi. To zai fafata dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi 13 ga wannan wata da muke ciki, shekara ta 2024, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, me zaka kulle mana da shi?
Abin da zan kulle da shi shine muna fatan duk wanda ya zo wannan gida ya zo da manufa mai kyau. Sannan Alhaji Tanko Darakta, muna gayyatan ka, muna gayyatan Alhaji Zirmi, muna gayyatan su Alhaji Hakashi Ankari, muna gayyatan Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzo, Alhaji Haruna ɗan kasa mai gwari, Wasai Soja, Murtala Sarkin Gwandu, wanda su ne iyayen gidanmu. Muna gayyatan ku zuwa kallon wannan wasa da su Bagobiri na Masaka. Duk wani supporter na Gurmaɗa na Najeriya da supporter na Jamawa na Najeriya da supporter na Kudu na Najeriya, muna gayyatar su zuwa wannan gida. Kuma su sa hankalinsu, da wanda yake da nisa zai kalli wannan dambe a su YouTube channel ɗinmu da kuma TikTok da kuma Instagram na wannan kamfani in masha Allah.
To masu kallon mu, za ku bibiye mu a tashoshin mu na YouTube, tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma Duniyar Dambe sai Dambe Sport. A ciki za ku nemi irin waɗannan shahararrun wasanni da kuma irin waɗannan firarraki. Masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi ranar 13 ga wannan wata domin kallon wannan wasa mai kama da faɗa.
Sannan za mu yi amfani da wannan dama, idan Allah ya kai mu ranar Monday muna jihar Katsina, saboda ranar Talata za a yi final na shi Aminu Dan Auta.
To mutanen Katsina, ku saurare mu, muna nan zuwa.
In Allah Yawa, muna nan zuwa.
Eh, za mu zo mu kawo muku ziyara da kuma yaƙin hannu.
Yawa.
Yawa, akwai
Kuma ranan ni na sayi gate.
Kai ne MC.
Ni ne gate. Ah, ni ne gate ma.
Kai ne gate gaba ɗaya.
Ni ne gate, kowa ya shirya kuɗin shi.
To Aliyu Muhammad da Ɓamɓarewa da Labaran Ɗan Gwamba, dan ya ce in ga maka dan Allah ka taho da Labaran Ɗan Gwamba.
Eh to.
Ya ƙara ce an ƙara maimaita maka.
Wannan duk babu matsala, masha Allah.
Eh, ga Dogon Messi za mu taho da shi, wanda zai shine wanda mutane suke jama.
A ai Da yawa za mu tafi da su.
In dan da yawa.
Ai match za mu yi bayan mun gama wannan dambe final ranar Laraba. Za a je akwai Dogon Za mu yi match tsakanin Nasara da Katsina.
Match tsakanin Nasara da Katsina
Zan tafi da Dogon Messi, zan tafi da Dogon Mai Takwasara, zan tafi da Ɗan Yalo, zan tafi da Dogon Mai Takwasara. Zan tafi da 'yan dambe huɗu zan tafi da su.
To akwai yaƙi kenan.
Za mu yi yaƙi, shi ma ya je ware 'yan dambe guda huɗu. Za mu fafata da shi.
To
Ba za mu dawo garin nan ba sai ranar Juma'a ko kuma Alhamis. Kuma sai mu ɗora wasan da za mu yi tun can, za mu yi hiran wasan da za a yi wannan satin. Can za mu tsara wasan da za a
To masu kallo, musamman jihar Katsina, ku saurare mu, akwai yaƙi na nan tahowa.
Ranar Juma'a, ranar Monday.
Za mu tafi tun daga za mu taho jihar Katsina tun daga ranar Monday, za mu kawo jihar Katsina yaƙi. An ce wai ku Katsina kunya gare ku, ba wai tsoro ba ko? To ku tsorata tun yanzu. Eh, akwai mayaƙa, akwai dogo yana nan hanya. Masu kallo, ku biyo mu a jihar Katsina da kuma wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi 13 ga watan 10 shekara ta 2024. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.